إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Khalid bin Walid da ke bayan dutse a anguwan Kandahar, domin ci gaba ko kuma in ce gabatar da lakca mai taken hakkin Allah da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mahanga na ilimi, wanda ni da nake zaune gaba gare ku shine maudu'in da zan yi magana a kansa. Akwai babban malami kuma yaya a gare mu, Sheikh Aliyu Abdallah, wanda aka fi sani da Malam Ali. Insha Allahu ta'ala zai gabatar mana da maudu'i na gaba mai taken tarbiyyar matasa a musulunci da kuma dukan aƙidan 'yan Kalakato ko aƙidan 'yan Maitatsine. Ya yi kamata matasa su fuskanci wannan aƙida ta ƙarya wacce take ɗauke da da'awan Ƙur'ani zalla, musamman a wannan yanayi da lokaci da muke ciki. Suna cikin aƙidun da suke neman zama barazana ga al'ummar musulmi. To, maudu'in da ke gaba gare ni kafin malam ya zo, ina ba da haƙuri wa mutanen wannan anguwa da farko saboda tsaiko da muka samu. Anguwan ya zame mana, wajen ya zame mana sabo, yadda muka yi tsammanin inda za a yi karatun ba ma nan muka kawo ba mu. Muna hange wani masallacin ne na daban, ashe ta cikin lungu ne. Kwatancen da malam ya mun, a gaskiya kwata-kwata ba mu taɓa kawo wannan masallacin ba ne ba, wanda babban malaminmu Doktor Tauhid rahimahullah, Allah ya masa rahama, ina zamani ya kawo ziyara wannan masallaci so biyu ko so ɗaya, so biyu yana zuwa nan tabbas. To, Allah maɗaukakin sarki ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, kurakuransa Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa, abin da ya bari na baya Allah ya albarkace su. Ɗalibai ƙananu ire-irenmu da manya-manya waɗanda aka bari, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ƙara mana istikama, ya raba mu da aikin riya, ya sanya dukkanin abin da za mu yi Allah maɗaukakin sarki kar ya bar mu da iyawanmu, Allah ya riko da hannunmu. Kun san mu ɗalibai ne da muka fito gidan tauhidi, saboda haka duk maganan da za mu yi, duk maudu'in da aka ba mu, in baka ba mu na tauhidin nan ba, to gaskiya ba za mu ji kashushuwa mu san zauna yadda ya kamata ba. To shi yasa lokacin da malam suka yi mun magana, na ce musu to za su samu Malam Ali su yi magana da shi, kuma sai wata kaddara ta faru na shi malam wayarsa ina tsammanin ta faɗi a ruwa ne ko ta samu matsala, bai samu daman kiran Malam Ali da wuri ba. Ni ma na zo na yi tafiya aka da samun gap communication haka a tsakani. Na ce to mu duk inda muka je so samu mun fi bukatan mu ba da wato ainihin lakca da karatu akan tauhidi. Wasu suka ce to alhamdulillahi, wannan maudu'i ya dace kuma an ɗaura shi a inda ya dace, shine hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Bagire ne wanda wasu daga cikin malaman da suke ƙoƙarin karantarwa ko ɗaliban ilimi don gamsar da mutane tsoron ma taɓa wajen suke yi, saboda gudun wai me zai biyo baya. Abinda mu kuma muka sani shine a da'awan musulunci ba a tunanin idan za a yi da'awa ta tauhidi, da'awan kaɗaita Allah, ba a tunanin me zai biyo baya idan da karantar da mutane. Duk abin da zai biyo baya wajibi ne kai mai karantarwa ka tare shi, ka kuma zauna a cikin shirin cewa duk abin da ya faru kana daidai da shi. Shi yasa kaga malam mai Usulus Salasa Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, ya ce was-sabru alal adha fihi, dole ka yi haƙuri akan cutar wanda zai iya zuwa, amma ko yaya aka maka lan yadurrukum illa adha. Duk abin da za su yi cutarwa ne wanda zai iya wucewa, cutarwa ne wanda a cikin ikon Allah maɗaukakin sarki ba zai yi wani tasirin kirki ba da ikon Allah.
Face sai abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara. So saboda haka, insha Allah ta'ala, lakcan da damu gabatar a taƙaice, sai a yi haƙuri saboda lokaci ya ja, kuma na san malai yana da azar, yana da uzurruka da yawa gaskiya. So saboda haka, insha Allah ta'ala, za mu yi a taƙaice, daga nan sai mu ba wa malam dama insha Allah. Na'am, kun da ƙofa ban din malam? Okay, za a ta da wuta zai yi. Okay, yawa zai fi abin nan ko? Na'am. Hakkin Allah da hakkin manzon Allah abubuwa ne guda biyu wanda dole ne kowane musulmi ya tantance su a cikin rayuwansa da addininsa, saboda hukuka addinin musulunci kowane abu da hakkinsa. Nassi sarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake fada, "Inna fi jasadika alayka haqqun." Lalle ya kamata ka sani jikinka yana da hakki na kashin kansa. Manzo Allah ya ce, "Fa alayka an tu'tiya kulli dhi haqqin haqqahu." Wajibi ne akan ka ka ba ma kowane hakki, ka bashi hakkin da ya dace da shi. Hukuka shari'ar musulunci, an tambayi manzon Allah, "Ma haqqullahi alal ibad?" Me hakkin Allah akan bayi? Sai ya ce su bauta masa, kada su yi masa shirka da komi. Menene hakkin bayi akan Allah? Shine Allah madaukakin sarki ya sanya su a aljanna. Duk wanda ya biyayya wa Allah, to sakamakonsa shine ya shiga gidan aljanna. Allah ya masa ta goma shi da gidan aljanna. Kazalika an tambayi manzon Allah, "Ma haqqu zawji ahadina alai?" Menene hakkin matan ɗayan mu akan mu? Kaga kenan ashe hukuku suna da bambanci. Dole ne tunda wayannan hukuku din, hakkin matanka daban yake da hakkin mahaifiyarka akan ka. Hakkin mutanen anguwa daban yake, wanda gidajen su yake nesa, da hakkin makwabcinka wanda kuke gida gida da shi, ga gida ga gida. To kaga tunda akwai wayannan hukuku din, zai yi wuya musulunci ya gabatar da wayannan hukuku din kuma ya kasa yin magana akan wa? Akan hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Saboda haka hakkin Allah daban yake da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu tantance wannan, kuma wannan ba zai rage komi ba wa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya rage wani abu wa darajar Allah madaukakin sarki. Bari mu fara da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shine khaliqu kulli shay. Allah shine makakin kowa, makagin komi. Menene hakkin Allah madaukakin sarki dangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara a kansa? Shine hakkin Allah madaukakin sarki a kanmu. Allah madaukakin sarki yana da hukuk da yawa a kanmu, amma daga cikin hakkin Allah mafi girma a kanmu shine al'imanu bihi. Mu yi imani da Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya yake, sannan mu kaɗaita shi wajen bauta masa. Dole ne mu yarda da wannan, wajibi ne mu kudurce wannan a cikin zuciyarmu. Sannan dole mu yarda da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, "Ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard shay'an wala yastati'un." Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cewa su waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda suka kafirce, mushrikai, ya'buduna min dunillah, suna bautan wani Allah wanda ma la yamliku lahum rizqan, wanda suke bautan nan baya iya mallakan wani abu na arziki, min al-ardi, a cikin ƙasa, min as-samawati, a sama, wal ard, ko kuma a cikin ƙasa. Sai Allah ya ce wala yastati'un, ba su mallaka ba, kuma ba su da hanyar da za su iya mallaka. To ya za ka yi ka bauta ma wanda bai iya mallakan abin da kake samun arziki da shi a doron ƙasa, bayi da iko akan wannan? Ya za ka yi ka bauta masa? Bauta ana yi wa Allah Maɗaukakin sarki ne, mamallakin komi da kowa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba a buga misali da shi da wani abu. To kaga wanda yake tabbatar da haƙiƙanin bautan Allah subhanahu wataala shi ɗayan ɗaya. Yana daga cikin haƙƙinsa shine fala tadribu lillahi al-amsal. Sannan yana cikin haƙƙinsa laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa, bai kuma kama da komi.
So saboda haka hakki mafi girma akwai imanun billahi, imani da Allah, wa ifradullahi subhanahu wa ta'ala fi ibadatihi, da kadaita Allah madaukakin sarki a wajen bautansa. Wannan shi ne hakki mafi girma wanda Allah madaukakin sarki ya sanya mana. Sannan bayan haka yana cikin hakki a ƙarƙashin wannan shine al-imanu bi wujudillah. Wajibi ne mu yi imani akan samuwar Allah madaukakin sarki. Sannan mu yi imani al-imanu bi rububiyyatillah, dole mu yarda da Allah madaukakin sarki shine mai rainon mu. Al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi, dole mu yi imani da sunayen Allah subhanahu wata'ala wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Wa'annan wajibi ne mu zanto abubuwa ne da muka kudurce su a cikin zuciyarmu ko muka sa su. Sannan yana cikin hakkin Allah akan mu shine nusratuhu ta'ala, taimakon Allah madaukakin sarki. Ya zaka yi ka taimaki Allah? Kamar yadda Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullah yansurkum. Ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku. To ya zaka yi ka taimaki Allah? Shine zaka taimaki Allah ne wajen yi masa biyayya da tsayuwa akan abin da aka umurce ka da shi na addini, da dogewa akan ta'alimul Islam, dogewa riko da karantarwar musulunci da tsayuwan daka a kansa. Wannan shine hanyar da zaka yi ka taimaki Allah. Tunda shi Allah madaukakin sarki baya ci, baya sha, balantana ka ce a zan yi noma in ware buhu 5 in tura. A'a, ko zakka da ake bayarwa, a ce ka ba da zakka wa Allah, wasu ake raba zakkan? Wa mutane ake bayarwa, amma sai Allah madaukakin sarki ya baka lada akan haka. To saboda haka yana cikin taimakon Allah da zaka yi shine mene? Ka doge akan mi? Akan abubuwan da Allah ya umurce ka da shi. Daga cikin dogewa mafi girman nan akwai ibada. Ka tsaya akan ibadanka, musamman ibadan da Allah madaukakin sarki ya fallanta a kanka. Allah yana faɗa, wa ma taqarraba ilayya abdi, abawa ba zai bai taɓa neman kusanci da abin da ni zai kusanta zuwa gare ni da shi ba, wanda yake sama da min maftaraftuhu alai, fiye da abin da na fallanta a kansa. Farillai da Allah madaukakin sarki ya fallanta a kanka, wayannan salloli, sallan asuba, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha, ka yi su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To wayannan za su taimaka maka wajen tsayuwa da kuma riko da addininka. Saboda haka yasa malamai suka ce shi ibadan nan yana da hanyoyi guda biyu, akwai mafhumul am, akwai mafhumul khas. Mafhumul am akan ibada wa Allah subhanahu wataala shine suka ce bayyana soyayya wa Allah. Ya zama kana son Allah, in ka ji an zagi Allah ranka zai ɓaci. In ka ji wani na ce in ya si uban Allah, zaka ji ranka ya ɓaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ka ji ɗan hakika yana ce kowa Allah ne, ranka zai ɓaci. Duk lokacin da ka ji an taɓa Allah, ranka zai ɓaci. Ya zama ranka na ɓaci ne idan an taɓa Allah. To nan alama ne da ke gwada kai mumini ne, kana son Allah. Sannan mafhumul am akan abin da ya shafi ibada akwai ijtinabun nawahi, nisantan duk abin da Allah ya hane ka, ka nisanci wannan. Kuma ya zo akan tsari na shari'a, ya zama ba kana tafiyar da abun ba ne ƙarƙashin bid'a. A'a, abin da zaka aikata shi kana aikatawa ne mene? Akan haske da karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka hana ka kana hanuwa ne akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine mafhumul am akan abin da ya shafi ibada. Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗa, yake cewa, ya ce mafhumul khas akan ibada, ya ce shine me? Yace ai ismun ne jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, suna ne da ke tattara duk wani abun da Allah yake so kuma ya yarda da shi, min al aqwali na magana, wal a'mali na da aiki, al batina wanda yake na ɓoye, wa zahira da wanda yake na fili. Sai ce kal khawfi, kaman tsoron Allah. Lokacin da ka ji tsoron Allah shi kaɗansa, to a lokacin kake zama cikakken mai imani.
Yayin da ya zama na kana jin tsoron Allah, kana jin tsoron malaminka, ko da malamin na malamin sunna ne, to da sauranka, imaninka bai tsayu ba. Ballantana kuma a ce malamin na malamin bid'a ne. Kana jin tsoron Allah, kana sallah dan Allah, kana azumi dan Allah, amma kana tsoron shehunka. Kana jin tsoron Allah, kana zuwa sallah dan Allah, kana fitowa sallan asuba dan Allah, amma kuma sai ka gama tsoron Allahnka sai ka haɗa shi da tsoron annabi, to kai mushriki ne. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tsoronsa ake ji ba, a girmama shi ake yi, soyayya ake gwada masa, amma tsoro na waye? Na Allah ne madaukakin sarki shi kadai. To saboda haka idan aka ce maka tsoron manzon Allah baya cikin abubuwan da Allah ya umurce ka da shi, fa ma balika da tsoron malaminka, fa ma balika da tsoron wa? Tsoron shehunka. To kaga wannan wajibi ne kowane mumini, duk wani wanda yake so ya gama da duniya lafiya, dole ne kudiri a zuciyarsa manzon Allah soyayya ake gwada masa, ƙauna ake gwada masa, girmama shi ake yi. Sannan in an taɓa manzon Allah dole ranka ya ɓaci, musamman ma za mu zo mu karanta me hakkin manzon Allah kanmu. Hakkin manzon Allah kanmu ba yana jikin yawon maulidi ba ne, ba yana yawon zagagari ba ne, ba yana yawon fitowa cewa kiɗan bege ba ne. Ka san yanzu sun maida wai soyayyen manzon Allah ne ma sha'irai wai yan bege. Wallahi makiya manzon Allah ne wayannan. Babu soyayyen manzon Allah a jikin bege, saboda inda bege soyayyen manzon Allah ne da dukkanin sabon manzon Allah sha'irai ne. Amma ka tambayi kanka, wai Hassan bin Sabit shin zama yake yi ya tara mutane ta bege manzon Allah cikin garin Madina? Ko a'a, idan an tashi tafiya wajen yaƙi ne manzon Allah yakan ce masa, idan ya tashi kafurai ana musu waƙa, ana daka musu tsumin su, sai ya ce eh, manzon Allah ya masa umarni, kai ma ka yi musu, kai ma yi wa musulmai ka daga musu tsumin su. Amma muna kalubalantan yan bid'a masu ƙaryan bege su kawo mana inda Hassan bin Sabit ya tara duk sati yake tara mutane a tsakiyan gari ya musu waƙa na manzon Allah ya ce sai ya amshi, kuma manzon Allah ya ƙarfafa shi akan wannan. Babu. Ku makiya manzon Allah ne. Kuma ta ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yabe shi da kiɗa? Yau ta kai ma wata musiba sabuwa, ana ce la ilaha illallah ana kiɗa, ana salatin Annabi Muhammad ana kiɗa, ana kiran sunan manzon Allah ana kiɗa. Ba kwa girmama sunan manzon Allah, ba ku san darajar sunan manzon Allah ba. A kasuwa wai mai bara ya zo shagon inyamuri arne, wai na ce masa wai dan annabi ka bani kaza, shi ya zama annabi ne? Wannan ba wulaƙanta annabi ba ne, ba cin mutuncin annabi ba ne wannan. In an yi magana ku turo jahilai su zo suna zagin mutane, alalin ku ne ba ku san asalin hakkin manzon Allah ba, ba ku san hakkin Allah ba. Allah madaukakin sarki ne, tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. Kamata yi inda za a ambace shi waje ne mai tsarki, ba a kasuwa a wajen inyamuri arne ba, wanda bai san Allah ba ka zo kana masa bara wai dan annabi ya baka, dan Allah ya baka, ya ma san Allah? Saboda kaskanci an mai da mabarata, maimakon ku musu wa'azi su daina bara, amma kun mai da su wai kuna ba su kariya. Manzo Allah ya ce man sa'ala nasa takassuran innama yas'al li nafsihi jamra. Duk wanda yake tambayan mutane dan bara dan raraka, yana tambaya wa kansa makamashi na wuta ne. Imma li yastaqilla, ya rage nashi, ko ya rage wa kansa makamashi, aw li yastaksira, ko ya yawaita wa kansa. Haka manzo Allah ya faɗa. Saboda haka ya kamata malaman bid'a da aiki a gaban ku, aikin da ke kanku shine ku fara fahimtar da magoya bayan ku abubuwan da suke fa wannan ba bege ba ne. Manzo Allah bayi da wani lokaci da ya ware wai na begensa a je a zauna ana ta begensa, babu wannan. Wannan baya cikin karantarwar musulunci. Kuma da kiɗa, a'a, babu wannan, ba wannan. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka mafhumul khas akwai kal khawfi, tsoron Allah, wat tawakkul, dogaro ga Allah, was salat, sallah yana cikin mafhumul khas ne na mene? Na ibada. Zakka yana ciki, azumi yana ciki, wa gairi zalika, da wa'anda ba wa'anda ba, min shara'i'il islam, na abubuwan da suka zo a shari'ar musulunci.
To wayannan abubuwa su ne mafhumul khas wanda malamai suka yi bayani a kansa. Sai suka ce daga cikin hakkin Allah, abin da ya kunsa wanda ake buƙata a kanmu, akwai wasu abubuwa guda uku masu muhimmanci. Duk wanda yake so ya da Allah lami lafiya, abubuwa ne guda uku masu muhimmancin gaske, ka riƙe su. Abu na farko, akwai qaulul qalbi. In ka yadda Allah Maɗaukakin Sarki a zuciyarka shi ya kamata ka bauta masa, to akwai bukatan ka furta, ka ƙudirce a zuciyarka. Ƙudirin zuciya wannan na da matuƙar muhimmanci a babin imani. Ka ƙulla a zuciyanka kana da aƙida. Kar a zo ana hira a anguwanku, ana magana akan su wani ai yan izala da su yan zafin aƙida, ka ce mu ba mu da aƙida. A kana ce baka da aƙida, in dai ka san me ake nufi da suna aƙida, ka san kai kafiri ne. Duk mutumin da ya ce bai da aƙida ya sani. To baka da aƙida, baka cikin musulunci kenan. So ka kudirce a zuciyarka, kai imani duk abin da Allah ya ba da, duk abin da Allah ya ba da labari akai na sunansa da siffofinsa da labarin Alkur'ani mai girma, ka yarda da shi kuma ka yi imani da wannan, ka huta. Yace akwai amalul qalbi, akwai kuma aikin zuciya. Aikin zuciyan nan shi yana nan ne, shine dogaro ga Allah akan duk abin da ya same ka, akan Allah ne kaddara maka shi, kuma da nuna so wa Allah subhanahu wata'ala da fatan duk abin da zai taso akan Allah zai tsaya maka. Kaga wannan abu, wallahi idan baka sa shi a cikin zuciyarka ba, baka zama cikakken mutumin da ya imani da tauhidin Allah subhanahu wata'ala. Dole sai ka kudurce wannan a cikin zuciyarka. Sannan ya ce abu na uku, sai an samu amalul jawarih. Gaɓoɓinka sai suna yin aiki irin na ahlus sunna, gaɓoɓinka sai suna aiki irin na tauhidi, gaɓoɓinka sai sun kasance ba sa mene, ba sa taqiya. A aqidan ahlus sunna mu ba mu da taqiya. Duk inda muke mu ahlus sunna ne, ba ma yau ba ma raba kafa. Ka san mu, ka san inda muke, haka muke aqidar mu. Saboda haka in ka san wannan zai sama ma sauƙi, zai sama ma sauƙi. Shi yasa ahlus sunna idan ya cika ahlus sunna ya samu aqida, to baya tsoron talauci, baya tsoron talauci ko na minti ɗaya. Kuma sannan baya tunanin cewa sai ya gurɓata, sai ya gurɓace akan tafiyarsa kafin ya samu kuɗi. Bai tsoron talauci ahlus sunna. Shi yasa ga wata fikira wanda aka yaudari mutanenmu da yawa, malamai da yawa aka yaudare su akan wannan fikiran. Ita ce fikiran da ake yawo da ita akan cewa wai da Allah zai turo wani annabi wai a wannan zamanin, wai mai kuɗi shi ma mu'jiza sai kuɗi za a bashi. Kaga wannan fikiran, wallahi kusan karan tsayewa Allah ne nake kallanta. Shin wai dole sai mutum na da kuɗi tukunna kafin ya yi da'awa? A cikin shika-shikan da'awa akwai sai kai kuɗi a ciki? Al'umman da aka raba ummatul da'awa da ummatul ijaba, a ciki akwai kuɗi? Kaga wannan fikiran malam, ka san tana cikin fikiran da ta lalata wasu da yawa daga cikin matasan malamai da wanda suka gabata. Cewa mutum yana ganin cewa a'a, ai shi idan ba kuɗi yayi ba, akwai maganganun da ma in ya faɗa ba za a yadda ba a babin da'awa. Karan tsaye ne wa Allah ka dinga tunanin cewa inda Allah zai turo wani annabi ma mai kuɗi zai turo shi a wannan zamanin, wai daga cikin mu'jiza za a bashi wai akwai kuɗi a ciki. Wannan abin ya sa ya shiga cikin kwakwalen matasa masu da'awa a yau. In baka da kuɗi to kamar ba za ka iya da'awa ba. To wallahi ina ba da shawari wa ɗaliban ahlus sunna, wannan tunanin ku cire shi a cikin kwakwalwanku. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Daga cikin mutane Allah na zaɓen bawan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutumin da zai zo, rubba ash'asa akbar madfu'un bil abwab, amma wannan mutumin daga cikin darajarsa talaka ne, in ka gan shi a ƙofar gida ma koransa ake yi, kansa a cikukkuɗe, ga ƙura, ga mene, ga talauci. Amma law aksama ala Allah la abarrahu Allah, da zai yi rantsuwa da Allah, Allah da ya gaskata shi. Dan Allah ya ce mana da akwai mutum Mai kuɗi da babban mota ko kuma da mene, ko da raƙumansa da gidajensa, da zai rantsuwa da an gaskata shi? Wannan ya gwada bashi cikin cika-cikai na da'awa da alaman imani, ya gwada sai kana da kuɗi tukuna kafin a gane kana da imani. Yana cikin fitinan wannan al'umma, almal, dukiya. Matasa, ku ji tsoron Allah. Kuɗi baya cikin tsari, baya cikin khasa'is na hanyoyin da ya kamata mutum ya yi da'awa da su. In Allah ya baka, ka gode wa Allah. Amma kuɗi baya cikin shika-shikan da ya kamata sai kana da su tukunna ka mene, ka kafa da'awa. Allah in ya so sai ya baka. Sheikh Muhammad Gumi, Allah ya masa rahama, ai ba mai kuɗi ba ne shi, amma dubi yadda Allah madaukakin sarki ya sanya albarka wa da'awarsa. Shi ne titi na buɗe da'awar sunna kusan a Najeriya, arewacin Najeriya. Duba Sheikh Abba Aji, Allah ya masa rahama, sun yi da'awan sunna, sun karantar da al'umma, suna da kuɗi ne? Allah bai sanya albarka wa da'awar ba? Na hika an sauran malaman da suka biyo baya, wanda ka ce su Sheikh Albani Zaria, shi mai dukiya ne. Ka ce irin su Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ba su ga tauhidin, ga kuɗin, ga tsayuwa akan gaskiya. Amma ba lalle ba ne Allah ya haɗa maka duka. Ta yiwuwa Allah sai ya baka istiqama, amma kuma ya jarabce ka da talauci. Ba haka ba ne? Yana iya yiwuwa Allah ya baka ƙarfin zuciya, amma kuma sai ya jarabce ka da babu. So ya kamata matasa gaskiya a ji tsoron Allah, a daina gwama abubuwan da Allah bai gwama su a waje guda ba. Ka tsaya malam, da gaskiya ake yin da'awa. Gaskiya, ikhlasi, tsoron Allah, sa Allah gaba, Allah ne yake daga abun. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'uhu. Saboda haka ni gaskiya wannan fikiran, ni dai ina ganin tana cikin fikiran da take ƙoƙarin yakan matasa masu tasowa, cewa ko da annabi za a turo, wai mai kuɗi ne za a turo shi, wai mu'jizan kuɗi za a bashi. Wannan kuskure ne, ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Saboda haka daga cikin abubuwan da za su karfafe ka akan sanin hakkin Allah da sharaɗi na ibada akwai al-ikhlas, ikhlasi. Duk abin da mutum zai yi, ya yi dan Allah. Sannan kuma daga cikin abin da zai rusa aikin mutum a yayin da yake gabatar da ko harka ne na da'awa ko ba menene, malamai suka ce akwai wa abin da suke rusa hakkin mutum daga cikin hakokin Allah, akwai arridda. Idan mutum ya yi ridda, to duk wani aiki kuma shikenan, sai dai idan ya dawo. Akwai arriya, karamar shirka, riya, yin abu dan a sanka. Man ra'a ra'a Allahu bi din, wanda yayi wani abu dan a san shi, Allah ya ce za mu sa a san shi, shikenan. Manzo Allah ya ce dan sa a san shi, shikenan. Akwai almannu, gori. Kana da'awa ne amma kana goranta ma mutane. Wane rabu da shi, bai da ilimi, jahili ne. Kai kai da mai ilimi duk kasan nan, kai kai kadai ne kake iya yin daidai. Kana da'awa ma kana gori wa mutane, kai kake tasnifi. To wannan yana cikin abubuwan da ke rusa da'awan mutum, kuma yana cikin abubuwan da ya kamata ka kare su a cikin hakkin Allah, dan Allah ne kaɗai ke da iko akan wannan. Allah shi ke da ikon ya gane wane na yi da ikhlasi ko wane trending yake nema, wane followers yake nema ko wane ba followers yake yi ba. Wannan aikin Allah ne, ba aikin ka ba ne. To idan ka yi ƙoƙarin shiga wannan, ka shiga cikin aikin da ba naka ba, kuma daga nan ka ebo ruwan dafa kanka kenan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Wannan a taƙaice shine dan abin da dan takaita akan maganan hakkin Allah. To sai mu zo kan hakkin manzon Allah akan mu. Mun ji hakkin Allah da abubuwan da ya kamata mu kiyaye. Me hakkin manzon Allah akan mu? Yan bid'a ba su san hakkin manzon Allah akan su ba, saboda su sun zata watan maulidi ya kama shi yayi dinkin maulidi wa yarsa, yayi wa matansa, yayi wa kansa. To wannan yana gwada yana son manzon Allah kenan. A fito ranar maulidi yana tafiya yana girgijewa. An ce mata ba za su je wajen maulidi, bai ce babu taron maulidi yayi. An ce ayi taron maulidi amma mata kar su je, ce ba maulidi kawai, ba taron zaga gari. To in dai dan Allah kake, lokacin da aka ce mata ba za su je ba, ai lokaci ya kamata ka ji ƙarfin gwiwa, ka ji cewa ya kamata a yi. To amma da ke aikin shedan ne, sai a hankali. Abu na farko daga cikin hakkin manzon Allah a kanmu shine akwai zartar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya umarce mu da shi. Kuma shi ma a matakin farko, bayan mun zartar da dukkanin umarnin da manzon Allah ya mana umarni da shi, akwai al'imanu bihi, Imani da Allah maɗaukakin sarki shi ɗaya, yarda da Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, sannan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabi, a matsayinsa na wanda Allah ya zaɓa kuma Allah yake son shi, ya turo mana shi a matsayin annabi. Allah ya masa mu'ujiza irin mu'ujizan da bai ba ma wani ba, shine mu'ujizan Alkur'ani mai girma. Kaga Allah cikin hikimansa da ya tashi ba wa manzon Allah mu'ujizan da za ta gajiyar da kowa, sai ya ba shi Alkur'ani. Ba wai Allah ya tara masa dukiyoyi da yawa ba, saboda daga cikin mu'ujizan manzon Allah mafi girma ita ce Alkur'ani mai girma. Alkur'ani da kake gani, idan ka haddace, ya fi duk wani dukiyar da kake tunanin da ka tara. Alkur'ani ya fi ƙarfin dukkanin wani manzarat da kake kallo na rayuwa. Alkur'ani na gaba da komi wajen abin da kake kallo. To mafi girman mu'jizan da Allah ya kyauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi shine Alkur'ani. So saboda haka hakkin manzon Allah a kanmu shine al-imanu bihi, mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wattiba'ihi, sannan mu bi shi. Bayan mun yi imani da manzon Allah, mu bi shi. Abinda manzon Allah ya mana umarni da shi, mu bi. Allah madaukakin sarki yana faɗa, ya ce: "Qul ya ayyuhan nas." Allah ce ka gaya musu, ya ko mutane, "inni rasulullahi ilaikum", babu shakka ni annabi ne zuwa gare ku, "jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard, la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, fa aminu billahi wa rasulihi." Allah ce ku yi imani da Allah da manzonsa. Annabiyul ummi alladhi yu'minu billah wa kalimatihi. Sai Allah ya ce wattabi'uhu. Kaga bayan ka yi imani da shi, wattabi'uhu, sai ka bi shi, la'allakum tahtadun, kafin kake samun shiriya. Kenan bayan ka yi imani da manzon Allah, sai kuma ka mene? Sai ka bi manzon Allah. Ashe bayan ka ce ka yi imani da manzon Allah, yayin da baka gwama imaninka da manzon Allah da imani da Inyasi ba, saboda su da yawa imaninsu da Inyasi yana gaba da imaninsu da Allah, yana gaba da imaninsu da manzon Allah. Saboda mutum yana jin tsoron Inyasi, amma baya jin tsoron Allah akan abubuwan da zai aikata. So saboda haka malam ya ce imani da manzon Allah, shi yadda ake imani da manzon Allah ba kamar yadda ake imani da Allah ba ne. Imani da Allah maɗaukakin sarki akan shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ke taimakonka, shi ke agaza maka, duka wannan na Allah ne. Shi kuma imani da manzon Allah fa shine imani bi anna risalatahu haqqun min indillahi ta'ala, ka yadda annabcinsa gaskiya ne daga wajen Allah. Ba wai ka nemi taimakon manzon Allah ba, ba wai ka nemi agajin manzon Allah ba, ba wai idan ka shiga fitina shi da ka kira ba, ba shine imani da manzon Allah ba. A ka yi imani da Allah ne ya turo shi da annabcin da ya zo da shi, wannan shine imani da manzon Allah. Sannan ka gaskata wannan a cikin zuciyarka, ka yadda. Wannan shine matakin farko. Mataki na biyu akan hakkin manzon Allah akan mu shine mahabbatuhu wa ta'azimu, nuna masa soyayya da girmama shi. Girmama manzon Allah, son manzon Allah, saboda in ka mutu baka son manzon Allah, wuta da ka ce. In ka mutu baka girmama manzon Allah, babu shakka ka mutu kafiri. Dan kuwa babu inda za a yi ya kasance kana da imani kuma baka mene, baka girmama manzon Allah, ba zai yiwu ba. Idan kana son manzon Allah, sannan kuma bayan haka kana girmama shi, sai ka hada da sallah da azumi, wannan zai amfane ka. Idan kana azumi, kana sallah, kana zakka, amma baka ganin girman manzon Allah, baka soyayyansa, wannan abu duk ba zai amfane ka ba. To saboda haka a cikin hakkin manzon Allah akwai son sa, akwai girmama shi. To yaya zaka girmama shi, ya zaka so shi? Shine suka ce min shiddati mahabbatihi li ummatihi wa kasrati du'aihi lahum bil khair. Idan kana son manzon Allah, to kakan yawaita yi masa salati. Ba fa irin salatin da wasu suka koyar, salatul fati ba, a'a, salatin da manzon Allah ya koyar. Sannan za ka ɗauki dukkanin wani wahala akan sunnansa.
Sannan zaka yadda nashrul Islam, zaka yada musuluncin da manzon Allah ya zo da shi gwargwadon iyawanka. Saboda haka ya kamata mu gane son manzon Allah aslun ne min usulid din. Shi kanshi asali ne daga cikin asali na mene? Na addini. Ka san da wannan yan bid'a suke zagin mu, suna cewa wai ba ma son manzon Allah, lalin sun san ƙarya suke yi. Bayan da za yi mu zauna, duk aikin da muke muna yi ne dan me? Dan son manzon Allah da tsayuwa akan sunnansa. Mu ba cewa muka yi a tsaya akan abin da manzon Allah ya tsaya akai. Abin da manzon Allah ya zo da shi ya ishe mu. Abin da ya gamshi manzon Allah ya gamshe mu. Abin da ya ishi manzon Allah ya ishe mu. Ko kuma kuka ce a'a, sai kun ƙara da na Shehu Tijjani da na Shehu wane Inyasi. To da mu da kowa masoya? Mu ne masoyan manzon Allah na gaskiya wallahi. To wannan kenan. Abu na gaba, son manzon Allah ba yiwa sai ka so iyalan gidansa. Sai an haɗa son manzon Allah da son iyalan gidansa da sahabbansa. Ba zai yi kana son manzon Allah kana zagi na Aisha ba, irin yadda yan Shi'a suke yi. Ba zai yi kana son manzon Allah kana zagi na Hafsa ba. Saboda mene? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan manzon Allah iyayenmu ne. Shi yasa kaga muna da iyaye biyu ne. Muna da iyaye, akwai mahaifiya wacce ta haife ka, ta tsuguna ta yi naƙudanka. Akwai mahaifiyarka, mahaifiyar kowa, Nana Hawwa. Sannan kuma akwai matar manzon Allah, ita ma mahaifiyarka ce. Ba aure tsakaninka kai da su. Su zaɓaɓɓu ne. Allah ya faɗa: la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnu hunna. Allah ya riga tabbatar da su a matsayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka son manzon Allah sai ya haɗu da son sahabbansa da son kuma wato ainihin al'ummansa baki ɗaya. Daga cikin son hakkin manzon Allah akan mu shine as-salatu alaihi, akwai salati wa manzon Allah. Kana Ahlus sunna, ka dinga yin salati wa manzon Allah, salati a cikin sallanka, a cikin mene, tahiyya, idan ka zo tahiyya na ƙarshe ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin soyayya mafi girma da haƙƙi mafi girma, sannan akwai wato ainihin ba da kariya wa sunnan manzon Allah. Duk abin da ka san sunna ne na manzon Allah ka ji an taɓa, to ba wuya kai kafa kyamararka. Wallahi na gwada kana son manzon Allah. Wani ne kawai ka ji kana wucewa, kawai sai ka ji ya zagi gemu, yana cewa masu gemun banza, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ka kafa kyamaranka kada gargaje shi da hadisan manzon Allah. Kana son manzon Allah, kai masoyin manzon Allah ne, saboda kana ba da kariya da difa'i wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ka ji na zagin dan galawan doka, tashi ka zo ka kai masa difa'i ko a comment section ko kuma mene, ko kuma ka bi shi ka je kai bidiyo a TikTok ka masa daidai da hadisan manzon Allah. To wannan yana gwada kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka soyayyar manzon Allah na gaskiya shine addifa an sunnatihi, ba da kariya wa sunnan manzon Allah. Ba a zama a yi shiru. Ahlus sunna ba sa shiru. A cikin aqidan mu babu shiru. Duk barnan da muka gani sai mun yi magana akai. Saboda haka Ahlus sunna ba sa shiru sun ga barna. In ka fito ka ce da gemun ku yan cakwat, sai mu fito mu kuma mu mene, mu yi difa'i wa sunna kuma mu gargaje ka. Haka abin yake. In ka zo ka zagi wando, ba za mu barka ba. In ka zagi wato tufafin iyalanmu mata yana jan ƙasa, ba za mu barka ba. Saboda haka wajibi ne idan kana son manzo Allah ka ba da kariya wa sunnan manzo Allah, shine hakkin manzo Allah kanka. An ji wannan? Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid yana faɗa yake cewa, ya ce ai abin da yake inna min haƙƙin nabi sallallahu alaihi wasallam alal muslimin, ya ce mafi girman haƙƙin manzo Allah akan musulmai hirsuhum ala difa'i an sunnatihi, shine kwaɗayin su akan ba da kariya wa sunnansa. Da ya ce ballighu anni walau aya, wal qiyam bi raddi shubuhat al batila, da kuma tsayuwa wajen mayar da raddi akan shubuhohi na barna. Wani kawai muna zaune sai ya bayyana sai ce wai yan Kala Kato musulmai ne. A dalilin me? Sai ya fito sai ya ce sufaye yan dariƙa wai Ahlus sunna ne. Kawai saboda shi professor ne ya fito da wannan shubuhan, kawai sai mu ja mu yi shiru mu zura masa idanu. Wallahi bai isa ba. Muna son manzon Allah, wallahi duk yadda muke kaunan ka, duk yadda muke son ka, duk yadda kake kallon kai malami ne, wallahi mun fi son manzon Allah akan ka. Wallahi mun fi son sunnan manzon Allah akan ka. Mun fi son hadisan annabi akan ka. Wallahi tallahi mun fi son hadisan annabi akan ka. Yawa. Saboda haka sai mu ja baki mu yi shiru, sai a ce a babban malami ne, a ya haife ku tun kafin ku fara karatu yake karantarwa. Eh, mun ji duka.
Amma shi kuma sunnan ai shi ya tarar da ita ne sama da shekara 1400 da wani abu. To saboda haka Ahlus sunna ba sa shiru, dole ne mu tashi, raddi wajibi ne. Wal qiyam bi raddi shubuhat al batila, dole a dinga raddi wa shubuhohi. Faman idda'a hubban nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya iddi'a'in son manzon Allah, ha, duna al ghaira, amma baya kishi in yaga ana taba sunna, to wallahi son ka da manzon Allah akwai ayin tambaya akai. Ana ce Inyasi Allah ne, ana zagin manzon Allah, ana ce manzon Allah wai Allah madaukakin sarki ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, wai sai aka ce wai wannan ilimin wai Allah ya ɓoye shi wa Inyasi zalla ya bayar, wai Allah ya ɓoye wani ilimi wa manzon Allah amma ya ba wa Inyasi. Duk ana faɗan wannan maganan, ka ji fa a matsayinka da malami baka ce komi ba, kana zaune dirshan a ofis ɗinka, kana shan fanka, kana shan AC, sai da aka zo wani kawai ya zo ya maka raddi sai ka fito. Mu ba mu ma san ka iya raddi ba sai da aka taba ka. Duna da gaira, a taba sunnan manzon Allah, a zagi gemu, a zagi wando, a zagi sunnan annabi, a taba hadisan annabi, a ce dukkaninsu shakka ne, duk kana shiru ba abin da ka ce. Sai da aka zo aka maka raddi, aka ce ka walakanta wani, kawai sai ka fito, sai da ka shafe a minti 40 kana diri akan an taba ka. Wallahi kai ba cikakken malamin sunna ba ne. Wallahi malamin sunna baya diri dan an taba shi. Malamin sunna na diri ne, yana gaira ne akan an taba sunnan annabi. Wallahi kana so kaga idon malamin sunna yayi ja, ka taba sunna, ka taba sunna. Saboda haka soyayyen manzon Allah baya yiwuwa ba tare da gaira ba, baya yiwuwa ba tare da kishi ba. Dole sai da kishi, sai kana kishin sunna. In an taba sunnan annabi ranka ya ɓaci, in an taba sunnan annabi ka hau. Wannan shine ke gwada wallahi kana son manzon Allah. To amma yau la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ce fa inna da'awa hubbihi batila. Idan mutum ya zamana an taba manzon Allah yayi shiru, aka zagi sunnan annabi yayi shiru, ka zo ka taba shi ya buɗe baki yayi tadiri, yayi tadiri, yayi tadiri, ya ce to wallahi soyayya da yake bacacciya ce, ba ta gaskiya ba ne. Yace sannan wa yakunu difa ani sunna bittiba'iha, mafi girman ba da kariya wa sunna shine ka bi sunna. Kai fa kai da awan, kai fa kai da awan kake fada a baya da masu taka wando, kake fada da masu aske gemu, kake fada da yan ɗariƙu akan suna bautan shehunai, yanzu kuma ake ganin ku tare da su. Wani sako kake isarwa? Kake ɗaukan hoto tare da su, kake bidiyo tare da su. In an maka mutuwa ka je, in an musu mutuwa ka je, in an ma mutuwa su su zo. Kana bin sunan kenan? Wani irin sunna kake yi? Wani irin sunna kake yi? Yace wa imatatil bid'i, dole sai an ji kana tumurmusa bid'a, damuwanka ta mutu, shine yake zama kai kana son annabi. Saboda soyayyan annabi da mara baya wa bid'a da dan bid'a fa ba su haɗuwa. Dan bayan da zai kaga mutum yana zagin sunnan annabi kaji kuma kana son shi, da ka iya runguman sa. Gaskiya a bincike ka, a bincike ka, wallahi tallahi da sauranka bai yiwuwa. Wadalalat, da mutane masu barna da batarwa, ba inda za a yi aga kana hada inuwa da su. Ba inda za a yi kana hada inuwa da su sai a babin lalura. Lalura tana iya sawa ka hada inuwa hatta da kafiri, amma a babin lalura. Kamar yanzu abin da ya faru lokacin da ake so za a yaki mutanenmu, ƴan uwanmu ƴan Nijar. Ai kaga an haɗa shabaka na malamai da ƴan ɗariƙa da ƴan izala na Jos da na Kaduna da kuma ƴan Kadiriya, da ƴan Shi'a da malaman Shi'a, duka aka haɗa kowa da kowa. Bayan an haɗa kowa da kowa, aka je aka samu aka zauna da shugaban ƙasan ina Nijar. Ana gamawa wannan ana magana ne akan hurriya insaniya, ana magana kan ɗan adamtaka. Tun da aka samu daidaito, ƴan uwanmu musulmai na mene na Nijar, Allah ya daidaita tsakani, to an gudu ta kuma gidanta da tsamiya. Babu kai babu malamin Shi'a, ba kai ba malamin ɗariƙa, ba kai ba malamin ɗan bid'a, kowa ya zaman sa inda yake. To wannan tana iya haɗuwa, tana iya haɗuwa, amma idan aka haɗa aka samu daidaito, shikenan magana ya kare. Ina fata an gane. To bai yiwuwa malamin sunna same shi bai da gaira. Dole ne malamin sunna ya zama yana da gaira a cikin zuciyarsa. Kuma a matsayinka na ɗalibin sunna, Dole ya zama ɗalibin sunna na da kishi. In an taɓa sunna Annabi, ranka zai ɓaci. Mutum yana zuwa ya fara maka magana mai ɗan galallan wando, ka gaya masa, "Kar ka sake, kayi na farko, kayi na ƙarshe, kar ka ƙara gaya min wannan magana." Ina fatan fahimta. Wannan shine abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A takaicen takaitawa, wa'annan su ne takaitattun al'amura akan hakkin Allah da hakkin manzon Allah. Saboda haka hakkin Allah shine mu bauta masa shi kadai, kar mu masa shirka da komi. In mun tashi neman taimako, shi za mu taimaka, shi za mu roƙa. In mun shiga bala'i, shi za mu mene, shi za mu roƙa. In agaji muke nema, ga Allah za mu koma. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba za mu nema a gaba ba. Ba ma neman taimakon Tijjani, ba za mu nema a gaba ba. Ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba za mu nema a gaba ba. In mun shiga cikin fitina kuma, ba taimakon manzon Allah ake nema ba, taimakon wa ake nema? Taimakon Allah. Saboda hakkin na Allah ne shi kadai. Shi kuma manzon Allah, ina hakkin sa yake? Shine mu ne mu yadda cewa abin da aka turo shi da shi gaskiya ne, mu bi shi, mu masa biyayya, mu so shi, ya zama muna son manzon Allah fiye da iyalanmu, muna son manzon Allah fiye da matanmu, muna son manzon Allah fiye da iyalanmu, muna son manzon Allah fiye da iyayenmu, muna son manzon Allah fiye da dukiyarmu. Akan manzon Allah za mu iya rasa rayukanmu gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Amma wannan ba zai sa fa mu ɗauki hakkin Allah mu ba manzon Allah ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan karatun idan ka gane shi, zaka haɗu da Allah lami lafiya. In baka gane wannan karatun ba, to babu shakka zaka mutu lokacin da kake haɗa hakkin Allah da manzon Allah, zaka mutu kafiri. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addini. Ina ga insha Allah ta'ala a nan zan dire. Ban sani ba idan malam ya gama karatu, in ya so insha Allah a ba da dama wa masu tambaya sai su yi tambaya ko. Na'am, insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin malam. Amin malam.
Allah saka wa malam da alheri. Allah sa abin da ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mun ji dai yanayin yadda ake bambance son Allah da son Inyas ko Tijjani. Mun ji yadda ake bambance son Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da son sa da son Inyas ko Tijjani ko Abdulkadiri ko Imbadiya ko Allutiya ko Kadiriya. Ba a haɗa Allah da wani, ba a haɗa manzon Allah da wani. To Allah ya ba mu ikon aiki da wannan abin da aka karantar da mu. Malam in ya shirya, bismillah. Malam Aliyu Abdullahi yanzu shine dai auya mana karatu. Abin da dai karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da matansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana ta Lahadi, 27 ga watan Zulqa'ada, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 25 ga watan 5 miladiya shekara 2025. A daidai wannan masallaci mai albarka wanda yake ƙarƙashin jagoranci na dattawan sunna, dattawa waɗanda suke difa'i masunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu alkhairi. Mun samu haɗuwa da fiskoki masu haske ƙarƙashin jagorancin Malam Jamil Aliyu Waziri. Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinsa. Matashi mai zafi kenan kaman gaushi ko in ya zo sai ga ya birkita guri. To Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu. Ya mana karatu Karatun da duk wani karatu da za ka yi sai dai ya biyo bayansa, domin ba karatun da kai tauhidi. Kusan shine abin da Allah ya sa ya halicci kowa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba za a yi bauta ma Allah ba sai da ilimi. Ilimin kuma na farko shine ilimin tauhidi. To Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, ya sa mai a mizaninsa na kyawawa. Topic guda biyu ne sun fi ƙarfi na, amma da yake na zo kuma ya ce a yi dole kuma ɗaya za a taɓa. In ya so, in Allah ya sa muna sauran cikin sauran masu numfashi, a zo a taɓa ɗayan, saboda lokaci ya tafi. Topic na farko, abin da ya shafi tarbiyya na mu matasa, wanda lallai idan matasa suka samu tarbiyya, to shi yasa za a yi addinin Allah da gaske. Sahabban sallama lokacin da suke matasa ne suka samu tarbiyya, shi yasa addinin har ya zo gare mu a nan gurin. To wannan shi za mu bashi, topic ne mai faɗi mai girma. Amma ɗaya topic ɗin na mushirikai masu sallah, su ne ‘yan ƙalaƙato, su kam yanzu za mu taɓa shi, domin shi yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda za ka ji ya ce ɗan ƙalaƙato musulmi ne, to in bai sauri ya taho ba, shi ma arne ne. Ƙa'idan kenan. Domin ɗan ƙalaƙato ba musulmi ba ne. Tun daga yanzu ma ka ce ƙala kuma ka ce ƙato, waye ƙaton kenan? Waye kake nufi ƙaton? Kana nufin fiyayyen halitta. Wanda ya zagi fiyayyen halitta kuma har kana jira ka ce masa arne, sai an gaya maka ma an ce wai kana jira ka ce shi kafiri ne, ai ba ka jira ba. Kuma wannan fatawar fatawa ce daga bakin maluma, ba wai mu da ake ce mana 'yan zafin kan ba, a malamai, original malamai da duniya ta yadda da cewa malamai ne, suka ce duk wani ɗan ƙalaƙato wanda ya ce ƙur'ani zalla kawai za a bauta wa Allah, shi ba musulmi ba ne. To akan wannan za mu yi magana a taƙaice, a gurguje. Na farko, akwai wani littafi wanda in ka same shi zai shafuka ne kaɗan, minti 20-30 ya ishe ka karance shi. A bakin babban malami ne, malamin sunna, malaminmu, Allah ta'ala ya masa rahama, Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, na fara jin sunan littafin shekaru kamar 10 baya. Shine wannan Manzilatu Sunnati fil Islam wa annahu wa bayanu annahu la yughna anha bil Qur'an, cewa matsayin sunna tukunna a musulunci, da kuma bayanin cewa babu yanda za a yi ka wadatu da Qur'ani daga barin sunna, ba zai taɓa yiwuwa ba kai addini. Wallafa ne na Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ta'ala ya masa rahama. Littafi ne mai kyan gaske da za ka same shi. Na farko, tun da an ce da mu yi magana ne akan ‘yan ƙalaƙato, ‘yan ƙalaƙato suna faɗa ne da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma sunna umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajith. Umarni Annabi sallama ya mana ko cewa na hore ku da bin sunnata da sunnar khalifofina shiryayyu ko masu shiryaswa, kuma ku riƙe su da turaman haƙwaranku. Kenan ka riƙe sunnan da ƙarfi. Duk abin da zai raba ka da sunna, ka rabu da shi, ko babanka ne. In dai har zai raba ka da sunna, ƙyale shi kawai, kama sunna. Ɗazuman Jamil ya faɗa, duk girman rawaninka, duk yawan karatunka, sunna ta girme ka. Shi yasa lokacin da za ka yi ɓaramɓarama ma sunna, ba za mu barka ba, za mu fito, za mu yi magana, za mu girmama ka saboda Allah ya baka ilimi, in dai kai kana da'iran sunna. Amma kuma za mu fito mu ragargaji abin da ka faɗa, saboda sunna aba ce wacce ta fi kowa muhimmanci. To idan ka ce sunna a wajen malaman hadisi, shine ma uthira ala anin nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khuluqiyyin aw khalqiyyin. Shine abin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zance, magana kenan, ko na aiki, Annabi ya furta ko ya aikata, ko kuma an aikata a gabansa ya tabbatar da abun.
Ko kuma ma kawai a kawo mana siffar annabi, in ma na ta halitta ko ta ɗabi'a, duka sunnoni ne. Shi yasa malaman sira da suka zo daidai wasfin ɗin nan khuluqi aw khalqi, sai suka ce wanda ya zo ma qabla al-bi'thati wa ba'da al-bi'tha, suka ce da wanda da siffan annabi na ta halitta da ta ɗabi'a kafin a aiko shi a matsayin annabi da ma bayan ya zo a matsayin annabi, suka ce duk sunna ne. To akwai abin da ba abin koyi ba ne ga annabi kafin ya zama annabi, da su kansu suke cewa ai shi al'amin ne, ko ba haka ba ne? To wannan ta'arifin sunna kenan a wajen malaman hadisi. Me ya ta'arifin sunna a wajen malaman fiqhu, usulul fiqhi, usuliyin kenan? Suka ce in an ce sunna shine ma yuthabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu, wala yu'aqabu tarikuhu, ko shine abin da ake ba da lada ma wanda ya aikata shi, wanda bai kuma shikenan ba za a masa hukuba ba. Amma fa wannan ta'arifin su ne na ɓangaren usuliyin, kuma akwai abin da suka hanga shi sa suka yi wannan ta'arifin. Kenan in kai sunna za a baka lada, ko? In ka koma ɓangaren malaman aqida, wanda su ne original asali, da suka zo ta'arifin sunna suka ce sunna ita ce ma kana alaiha nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa ashabuhu min al-i'tiqad wal fi'l, shine abin da Annabi sallama ya kasance a kai na kuduri da kuma aiki. To a wannan ƙarƙashin ta'arifin ne yawanci da aka ji irin waɗannan malaman na sunna ko wanda suke ƙarƙashin ƙungiya, in suka zo saboda wata manufa da suke da ita na Quranic Convention, sai su ɗauko wani ta'arifin sai su bar shi, domin ta'arifi ne da in dai za ka yi magana kan tauhidi ko akan aƙida, to wannan ta'arifin suka fi ɗaukowa. Ta'arifi ne wanda in ka cire Shi'a, duk wata ƙungiya in dai ba ta ɗan ɗariƙu masu aƙida na ilhadi da hululi ba, su ma ka iya ce musu wai ahli sunna. To wannan ta'arifin suke ɗaukowa. Ba za su yi bayani mutane banda arna da muke da su na yanzu, yan faira da wasu yan ɗariƙu kafirai ba, wanda suke bauta ma wani Allah ba. Sai dai wanda baya bautan wani Allah ko yana ɗariƙa, mu ba za mu ce masa kafiri ba, ya je ya ta bid'arsa, mu zo ko mu ce abin da ya bid'a ne. Amma matuƙar kace kana da wani wanda ya fi annabi, in dai kace kana da wani wai waliyi, wai waliyinka ya take wuyan duk wani waliyi, ya take wasu sayyidina Abubakar kenan da Umar da Uthman da Aliyu, in dai ka zo ka faɗi haka, to ka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ballantana kuma ka zo ka ce waliyinka yana kashewa yana rayawa, kaga kenan ka ce shi Allah ne. Wani ma arni da idan baka gan shi a wuta ba sai dai baka mutu ba, yake cewa wai Shehu Tijjani, wai in baka ce Shehu Tijjani Allah ba ne, kai kafiri ne. Ce kai in ka ce ma Allah ne, wai ka rage masa matsayi, sai dai ka ce yana gaba da Allah. Kai yanzu wannan in dai ba kafiri arni mushriki ba, to waye zai wannan magana? Ba wanda zai wannan magana. To wannan ta'arifin sunna kenan. Kaga kenan kowane ta'arifi ka ɗauko, ashe sunna tana fa da muhimmanci. To ya da ka so ka ce wai an wadata da ita, wai kawai Qur'ani zalla? Ba zai taɓa yiwuwa ba, ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa muke gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kullum in annabi ya magana sai ka tabbatar annabi sallama wallahi wahayi ake masa. Ka koma hadithin Miqdam bin Ma'adi Kariba. Miqdam bin Ma'adi Kariba yake cewa annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wata rana kawai sai aka ji annabi ya ce ala. In ka ji an ce ala, ana jawo hankalinka, ana so ka ji me annabi sallallahu alaihi wa sallama zai faɗi. Sai ya ce inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Ni ɗin nan, in ji annabi, an bani alqur'ani wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi. Me kenan aka bashi? Sunna. An bani qur'ani da kwatankwacin qur'ani tare da alqur'anin. To saboda ya fito maka fili da abin da yake nufi, sai ya ce ala, ya sake cewa ku saurara. Yushiku rajulun sha'abanu, ya ce an yi kusa da a samu wani mutum ya cika cikinsa ya ƙoshi, Muttaki'un ala arikatihi, yana kishingida kan gadonsa. Fa yaqulu, sai ka je na cewa alaikum bi hadha alquran, ku fa kama wannan alqur'anin gam, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, duk abin da kuka samu halal ne to ku yadda halal ne. Wa ma wajadtum fihi min haramin fa harrimu, in kuma aka ce muku haramun ne haramun ne, amma banda Qur'ani ba ruwanku da wani halal ko haram. Da Allah yanzu ba su ne waɗannan arnan ba? Annabi ya ce za a same su, gashi an zo an same su. Wallahi ba su yi addini ba, ba su yi addini ba sunna ba, na rantsi da zatin Allah ba su isa ba. Hadisi ingantacce kai a riwaya ta ma Abi Rafi', Annabi sallama yake cewa la ulfiyanna ahadakum, kada ku yadda in samu ɗayanku. Abin da sallama yake nan, la ulfiyanna ahadakum, kada ku bari in samu ɗayanku. Sai ya kawo wancan magana cewa yana kishingida akan gadonsa, kuma bayan ya kwanta akan gadonsa ya atihi amrun mimma amartu bihi, wani al'amari ko umarni ya zo daga cikin abin da ne umarni da shi, au nahaitu anhu, ko kuma wani hani da na yi hani, kuma wai bayan haka ya zo, fa yaqulu, wai sai ya ce la adari, in an tambaye sai ce ba ruwana, ni ban sani ba. Wai fa ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, iya abin da za mu bi kawai shine idan muka sama Qur'ani, banda Qur'ani ba ruwanmu da wani abu. Wannan annabi ya gaskiya ba? Me suke faɗa to? Ba haka suke faɗa ba? Qur'ani zalla, duk abin da ba Qur'ani kaza kaza ne. Wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Ba za mu ƙaryata annabi mu gaskata waɗannan arnan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Hujjoji ga sanar su, in ga kuma Qur'anin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala cewa yake yi, mai yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi annabi to ya bi Allah ne. Me yake nufi da in ka bi annabi? Me yake cewa in ka bi na gaba, bin na gaba bin Allah kenan? Wai ka sa na gaban a gaba yana tafiya? In mutum ba mahaukaci ba ne zai wannan tunanin kawai ba yayanka ka sa shi a gaba shikenan ka bi Allah? A'a, in yi ma umarni ka bi, ya hana ka ka hannu, ba abin da ake nufi ba kenan. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa kenan ashe in annabi ya mana umarni muka bi, ya hane mu muka hannu, to mun bi Allah ne subhanahu wataala. Ko ba haka ba ne? Haka abin da yake nufi kenan. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya sake cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallama ya ɗauka ya baku ku riƙe, abin da ya hana ku fa ku hannu. Ba haka ba ne? Ana gaya ma cewa Annabi sallama idan ya zo rabo, zai zo Annabi sallama dai ya rabo ne kawai bai magana ba, ko kuma zai zo ya ce na baku ku riƙe kaza, bai yi magana ba. To ƙarshe idan ka ɗauko ayan nan, ita ne za ta gaya maka cewa waɗannan 'yan ƙur'ani zallan maƙaryata ne, ba su fahimci ma mai alƙur'anin ba. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce wa anzalna ilayhi mene wa anzalna ilayhi dhikra, ilayka dhikra, ko wa anzalna ilayka dhikra, kuma lalle mun saukar maka da ambato, Qur'ani kenan, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, don kai bayani wa mutanen abin da aka saukar musu. Me ake nufi da bayani? Malam, ba mu fahimta ba, ka mana bayani. Dala, me ake nufi an ce ka mana bayani? Kai ƙarin haske. Allah ne fa ya ce mun saukar masa da abin ambato don yayi bayanin abin ambaton ma mutane. Wanda aka saukar musu ba Larabawa ba ne su? Ba a cikin Laraba aka saukar ba? Sai ka musu bayani, me ba sani ba ciki in dai fassarar ne kawai. Amma akwai hukunce hukunce da sai an musu bayanin sa. Shi yasa bayanin nan yake zuwa, malamai suka ce yana zuwa ne ta fuska biyu. In ma bayanin lafazin Qur'anin, shine a karanta musu alqur'anin na farko kenan. Na biyu kuma fa a musu bayanin ma'anan alfaz ɗin Qur'anin. Ba haka ba ne?
Haka ne, abin da yake nufi kenan. Kai bayanin lafazin ma mutane bayan ka isar musu da alfaz ɗin yanda suke, ka kuma yi musu bayanin ma'anonin alfaz ɗin. Abin da zai tabbatar maka bayanin alfaz, Allah subhanahu wataala Qur'ani yake cewa: Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Kaga isar da lafazi kenan. Shi yasa Aisha, Allah ya kara mata yadda, abin da Aisha take cewa shine: wa man za'ama anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama katama shay'an min kitabillah, wanda ya riya cewa wai Annabi, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ɓoye wani abu daga cikin littafin Allah bai isar ba, faqad a'zama ala Allah al-firya. To hakika ya kirkiri katon ƙarya ma Allah subhanahu wataala, domin Allah ya ce ya isar, ko ba haka ba ne? Abin da Aisha ta faɗa kenan. To wannan ta ɓangaren lafazi kenan. Annabi sallama babu harafi na Qur'ani wanda bai karanta masa habbansa ba, tun daga Fatiha har Nasi, bai ɓoye ba. To ɓangaren ma'ana, malamai suke ce ma'ana yana zuwa ne, in kaga an ce ai bayanin ma'ana, yana zuwa ne ta ɓangaren guda uku daga cikin ayoyi. Na farko, ayar in ma ta zamanto mutlak ce ayar, in ma ta zamanto mene? Mutlak. Na biyu, in ma ta zamanto am ne. Na uku, in ma ta zamanto mujmal ne. Waɗannan dole sai ka yi bayanin su a Ƙur'ani idan ayoyi suka zo in ma mutlak. Idan ta zo mutlaki, sai ka me? Ƙayyade ta. Idan har ta zo a mutlak, to ana buƙatan ka ƙayyade ta, musamman idan har hukuncin ya shafi a ƙayyade. Na biyu, idan ta zo mujmal, sai ka yi tafsilin ayan, sai ka yi bayanin ayan. Kawai ta zo ta ƙunshi komai, kuma bayan ba komai ba ne shiga, sai ka ba da abin da bai ciki. Idan ta zo am, sai ka khassase ta in tana buƙatan wannan, kafin ka iya fahimtar Alƙur'anin Allah, kafin ka fahimci saƙon ayoyin. Misali, Allah subhanahu wata'ala yake cewa: Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Allah ya ce: Was-sariqu was-sariqatu, barawo namiji da barauniya na mace, faqta'u aydiyahuma, ku gugunta hannayensu. Kenan a irin fahimta na waɗannan, da wanda ya saci Coke, kwalban Coke, da wanda ya saci mota, duk sai a kama hannayensu duk a giggirbe a yanki. Haka ne? Akwai hankali a ciki? Sai ka samu sunna kenan ta zo ta nuna maka ga irin ɓarawon da ba hukuncin ya hau kansa. Kuma ƙarya suke, ba sa aiki, su ba sa sata ne? Suna yi. Ka taɓa ganin sun kama sun ciccire hannayen wasu a cikinsu? Ba sa aiki da Alƙur'anin, ƙarya suke yi. Da haka wannan ayan, sai ka san wani ɓarawo ne, sai kuma ka san ina za a yanke. Ya da ka san wani ɓarawo ne? Sai ka koma sunna. Ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la qata'a illa fi rub'u dinarin fasa'idan. Annabi sallama yake cewa ba a yanke hannun ɓarawo sai ya saci abin da ya kai rubu'u dinari kuma da zuwa sama da rubu'u dinari. Kaga kenan abin da yake ƙasa da rubu'u dinari ba za a me? Ba za a yanke hannunsa ba. Kaga sunna kenan ta nuna maka cewa wancan abun yana buƙatan a abun nan ɗinsa. Kamar ba fahimta ba. Sa'an nan to yanzu an ji sai abun ya kai rubu'u dinari. To idan kuma ya kai rubu'u dinari, ina za a yanke? Shikenan sai a kama daga tushen hannu, daga nan sai a cire bat. Kuma ba wanda za a gan shi a cikinsu ‘yan ƙalaƙata na wanda an cire masa daga nan, babu. Sai ka koma, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana lokacin da ayan taimama ta zo, sai yake cewa: faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Ko ku yanke fuskokinku da hannayenku zuwa wa aydiyakum ma, mu tsaya a nan, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, wancan ayan ko.
Shi yasa kake cin kifi, lokacin da zaka ci baka jin ma mushe kake ci, kuma kai ka san wallahi ba a yanka ba. Amma wallahi da mushe ne, wallahi ba za ka iya ci ba. Kuma ko da naman kaza ne, in ka ga haka ta mutu ba a yanka ba, wallahi ba za ka ci ba. Ko da Allah da ci babu. Ka gani, ƙarya suke yi su ce maka wai babu sunna, wai ka wadatar Alƙur'ani. Wallahi ƙarya ne wannan. Mun wai wannan fa yanda zaka fahimci wasu ayoyi ne. Amma in Allah ya tsauta rayuwar mu na gaba muka sake kira da Malam Jamil, da mu zo mu yi tahaddi ne, za mu kawo abubuwan da wallahi ba su isa su dogara da Alƙur'ani kaɗai ba, kuma babu ayin da za su kawo su fassara wani abubuwan. Ƙarya suke wallahi. Da haka muna nasiha wa kanmu mu riƙe sunna. Sunna safinatu Nuhin ne, man rakiba naja, wanda ya hau ya tsira. Kada a yadda a yaudare ka. Yawwa, in ba sunna ba kawai bar koma me kai watsi da shi kawai, ka aje shi kawai. Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, kurakuranmu Allah ya mana gafaran su. Malaminmu wanda Allah ya masa wafati, Allah ta'ala ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah sa aljanna ce makomarsa. Abin da ya assasa na da'awa, Allah sa ta ci gaba ila yawmil qiyamati. Kuma saboda yi da yake da ikhlasi, shi yasa yanzu kusan duk duniya ba inda sakonsa bai je ba, duk duniya ba inda bai je ba. To mu ci gaba da yin abu da gaskiya da jajircewa da rashin tsoro da kuma yi don Allah. Kafin ka ankara, Allah ne zai kai saƙon, ba mutum ba ne yake kaiwa. Allah subhanahu wataala shi zai kai. Amma lokacin da mu yi shi kamar yadda sunna ta koyar. Yawwa, dole wajen zafi a yi zafi, kuma akwai masu zafin. Dole wajen sanyi a yi sanyi, kuma akwai masu sanyin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Muhammad sallama, sai ya halitta masa Sayyidina Abubakar da Umar. Ko ba haka ba ne? Yawwa, amma Sayyidina Abubakar dan bai yaki ba ne, duk sanyin sa yayi. Yace dan yaki wanda bai ba da zakka ba, saboda yan uwan juna ne sallah da zakka, aqimus salata wa atuz zakka. Ko da ke suna ganin kamar sanyi ne, wallahi ba a sanni ba ne. Wallahi in na ji suna maganar mamaki suke bani. Wallahi shekara 10 baya ba kai saka ka zo kai ma ce wai kaza ba, amma ana dan girma, yawa, ana dan abin nan shine. Amma ba za mu taɓa barin shirka da bid'a ba. Wallahi azim, in numfashin mu na ƙarshe zai fita, wallahi ba za mu bari akan shirka da bid'a ba. Na rantse da zatin Allah, ba za mu taɓa bari ba. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.
Assalatu wassalamu ala rasulillah. Mun je karatu daga bakin malaminmu, Malam Aliyu Abdullahi Adam. Muna roƙon Allah, abin da ya karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah, dukkan abin da ya kawar da hankalinmu a bisa sunnan manzon Allah, ya Ubangiji Allah ya saba tsakaninmu da shi. Abu yanzu na ƙarshe shine maganan tambayoyi. Ba na san akwai tambayoyi, insha Allah. Muna buƙatan dokta ya zo ya amsa mana wayannan tambayoyi. Allah ba da ikon amsawa bisa ikilasi.